Ashe responsibility tafsirin Qur'ani wa aka bawa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi aka bawa responsibility ya fassara Qur'ani. Idan mutum ya ce maka yau kar ka yi aiki da hadisan manzon sallallahu alaihi wasallam, sai kuma ya ce ka riƙe Qur'ani, to wa zai fassara mana Qur'anin? Don maganganun manzon Allah ai Qur'anin suka fassara. Wa zai fassara? Sai ya ce zai yi, ni zan fassara. To abin da ke gaya maka shine ka bar tafsirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki tafsirinsa. Don Allah ya maka adalci? Idan ya ce kar ka ɗauki manzon Allah, to shi ya ce ka saurare shi, to iya nufin ka bar maganganun da Annabi ya sallam na fasar Qur'ani, ka ɗauki shi nasa ne. Kuma wani lokaci a society da yake jahilci ya mana muni, wani wanda yake cikin tsagwaron jahilci wai sai ɗauka wannan ma ilimi ne. Wai mutum ya fito ya ƙaryata dukkan maganganun fiyayyen halitta, ko kuma ya ga dama ya ce a'a, wata maganar in ta kama hankalinsa ta ya yarda da ita, wata in bata kama ba bai daɗe ta ba. Wai wani wai sai ya fahimci wannan. Yanzu shi addini sai abin da ya kama hankalinka shine addini? Idan da hankali ake addini, Qur'ani bai gaya mana an haifi Annabi Isa ba mai ba mahaifi? Hankalinka ya kama? Ba imani ya sa muka karɓa ba? Qur'ani bai gaya mana Annabi Musa ya zo ya daki ruwa ya bare biyu ba, ya shiga ya tafiya? Yanzu ka je ka daki ruwan da sandar ka mana. Muna wurin yadda ka ne? Muna kokwanto ne? Me yasa muka yadda? Saboda imani da Allah ya sa muka yadda. In shiqaqul qamar ba a yi gafiyayyen halitta ba? Isra'i da aka faɗa an yi da shi, subhanallazi asra bi abdi, muna wurin ne? Ya tashi tun daga Makka har Masjidul Aqsa a dare ɗaya akan dabba. Babu jirgin sama, ko da mashin ba za a je ba sai da jirgi. Ba jirgi ba mu yadda ba ne? Kuma aka ce taguwa ya hau yayi tafiyar. Yanzu ka hau taguwar man daga nan ka tafi, ko ka je ko Kefi mana, in ba maka dan karan duka ba a hanya. Ba mu yadda ba ne? Yaya aka waye gari mu wai maganar Allah ko maganar manzo Allah sai ta kama hankalin? Ina kake da hankalin? Shi hankalin ina yake? A wannan society ma kana magana hankali ne? Ba shari'a take mana linzami ba? In ba shari'a yanzu da duk ba 'yan duniya ba ne kowa ya zama. Yanzu me ya raba mu don da muke magana sun kashe 'yan uwansu? Ba addinin ba ne? Idan mun tsaya tunanin kama hankali, waɗannan ayoyin ma za ka fahimce su ne? Duk abin da Allah ya faɗa, kar ka tsaya auna shi da hankali, kawai sami'ina wa ata'ana, mun ji mun bi. Abin da manzo Allah ya faɗa, kar ka tsaya kwatanta hankalinka, saboda shari'a ta wuce hankali. Ba wai sabanin hankali ba ne, hankalin naka ne yake da kusuri, ɗan cikin cokali ne hankalin. Ita shari'a kuma ta masa fintinkau. Jama'a, technology, ka tada kakanninmu ka zo ka nuna musu mobile phone a yanzu, za su fahimta ne? Irin yadda ake manipulating artificial intelligence ake ta karerayi har a yi bidiyon ka kai baka sani ba. In ka tada da tayan shekara 50, sai su ce da gaskiya ya faru. Shike ne yanzu ya faru sai mu karyata? Su ba su gani ba ne suka karyata, amma mu yanzu da muka gani fa ƙarya ne? Wai har musulmi ya zauna wai hadisi manzo Allah wai da hankali za a fasara, kuma wai shi ya amince wa wannan burge shi abin yayi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi. Mutum ba zai ɗaukan isnadi ya maka bayani akai ba, haka kawai mutum ya ce wai shi hankalinsa bai dace da abin ba. Kuma a wajen dace hankalin, mutum ya saka son rai a ciki, ya guntule hadisi ko ya ƙara abin da bai cikinsa ko ya canja hukuncin Allah. Kuma duk da haka kana sha'awan wai ka amince sai hankali ya kama. Hankalinka na banza da wofi. Ko technology idan mu bai gani ba gaya maka za ka yadda ne? Lokacin da remote control ya zo ya aka yi ta a ƙasar nan, ba mamaki ake ba? Ba wani waya da ke connecting TV da remote ka zauna ka riƙa matsa shi, ba mamaki aka yi ta ba a lokacin ne? Zuwan rediyo Saudi Arabia ce aka yi sihiri ne. Sanda aka kai shekunansu suka zauna a station aka kunna rediyo suka yi magana da juna, suka ce ashe ba sihiri ba ne. In dai a duniya bature zai yi abu mu ƙaryata, yanzu mu zo mu sallama, ko a technology za a yi wani abu mu ƙaryata mu zo mu sallama, ta yaya za a yi mai hankali ya fassara ya hukunta ingancin maganar fiye halitta da hankalinsa na ƙasashe? Hankalin ba isan ka watakila ya yi ba, ko ba isansa ya ba, ko ba isana ya yi ba. In duniyar ko ba saninta ne ba, ko ba saninta kai kai ba, ko yayi ba. In yawo kana rayuwa Abuja, kaje sai ka riga haka haka da bakin kana Abuja, saboda ka zama ba kauye. Ba a fassara addini wai da abin da ya dace da hankalinka. Shi addini da imani yake zuwa. In Ta'ala baya kuskure, annabinsa cikin abin da ya shafi wahayin Allah baya isa, baya kuskure a ciki, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu kuskure a ciki kwata kwata. Yawwa, jahilci ne irin waɗannan maganganu, ba ilimi ba ne. Shi yasa Allah ya ji kan Sa'adu Zungur, ya yi ta bayanin mu a arewa, ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana sarƙa hannuwa, ya sa mana ankwa arwuya, bakunan mu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Wagga al'umma mai zatawo a cikin zarafofin duniya, kai Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. Shi yasa irin waɗannan fitintunu na jahilci ɗin da ilimi ake magance su. Duk inda wani ideology ya zo na ɓata, to a yi muƙawamansa da ƙarfin hujja. Lokacin da aka fara zuwa da aƙidar karatun boko haramun, aikin gwamnati haramun ne, ba mu yi debate da masu aƙidar ba? Amma da aka yi aifa ma rabi har tijaratuhum, kasuwancin da suka yi ba su ci riba ba. Ba bidiyon yana nan ba? Awa 5.5 na zauna da shugabansu muka yi debate da shi. Ba wani magana, a zauna a baza hujja. Duk wanda ya je saurara har a yanzu zai gane an riga an gama da hujjarsu. So yasa duk wani ideology in ya zo, ƙarfin hujja ake magance shi da shi. Kuma waɗannan ba sabin fahimta ba ne, an yi su shekaru da dama. Waɗanda suka assasa su a ƙasar Misira tuntunin su ma fama rabi har tijaratuhum, ba wani abu ne sabo ba. Duk abin da kaga an faɗa a yanzu na irin munanan fahimtar, dama an daɗe ana fahimtar su, ana faɗan su, ba yanzu ba ne. An daɗe ana faɗan su, ba yanzu aka fara ba. Kawai abu ne in ya kwanta, jama'a suka ci tuwo suka ƙoshi, to suna jiran hayaniya ta ƙara dawowa. In ta dawo, to jahilai sai su bi ta wu. Shaka jahilci yake. Duk wanda yake jahili, abun zai burge shi, sai ya yi barna, sai ya ce ashe dai abin da malaman ke faɗa gaskiya ne. Allah ta'ala ya ƙara mana shirya. Allah ta'ala ya ƙara mana shirya. Waɗanda suke cikin ɓata, Allah ta'ala ya shirye su. Allah ta'ala, wanda suke cikin ɓata, Allah ya shirye su. Wallahi ba ma farin ciki wasu su lalace. Burinmu shine dukan mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. To Allah ta'ala ya ganar da wanda ba su gane ba, ya sa mu rayu akan hanyar daidai, ya kuma sa aljanna ita ce makomar mu gabaki ɗaya. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Don haka kaga ayar da aka ce an saukar da Qur'ani, fasalu ahlal dhikri, in ka ɗauka ahlal Qur'an ne, aya ta gaba a cikin Suratul Nahl ta 44 sai ta ce Qur'anin da aka saukar an ba wa manzon sallallahu alaihi wasallam responsibility fassara shi. Fasalu ahlal dhikri guda nawa ne a Qur'ani? Guda biyu ne ko? Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, cikin Nahali kenan wannan aya ta 43. Sai kuma wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, wannan zai zama cikin Suratul Anbiya aya ta 7 kenan ko? Waɗannan guda biyu ne. So fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna sun maimaita wurare biyu, amma bambancin ayar cikin Nahali cewa wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim ayata 43, cikin Anbiya ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan. Min ɗin nan shine bambancin aya ta 43 a cikin Nahali da aya ta 7 a cikin Suratul Anbiya. So min ɗin nan ne. Wannan kuma iya cikin mu'ujiza ta Qur'ani, bambance usulubin magana da kalma ɗaya ko biyu, don idan wannan bai ja hankalinka ba, wannan ya ja hankalinka. Wannan aya ta fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun na daga cikin muhimman ayoyi na Qur'ani da ke bayyana mana muhimmancin tambaya. Shine addini ba a yinsa da jahilci. Na ɗaya. Na biyu kuma, in muka shiga rudani, kar mu yi hukuncin har sai mun tambaya. Wannan shine ka'ida. Duk abin da baka sani baka tambaya. Kuma wannan bai kare akan addini ba, har a rayuwa ta duniya. Idan kana son canja mota, Toyota ne kaza kake so ko kuma Hyundai ne kaza ko kaza, sai ka je ka samu wani mai sai da motoci da ya goge, amininka. Don Allah, wace mota ce tafi advantage? Tambayanka na farko, saboda tsadan mai, sai ka tambayi wace ce ba ta shan mai sosai. Na biyu, wace ce take da durability, ba za a yi ta zuwa wajen makaniki ba, ba shine ba? Kuma sai kuma ta gardi, kuma mai sauƙi. Shi gardi in zai sai abu sai ce mai kyau, lafiyayye, kuma mai sauƙi. Shi kuma Bahaushe ya ce wai araha ba ta ado. To amma mu kuma almajiran tsangaya da yake gardawa da ya tsangaya, kullum muna son mai kyau amma mai araha.
So in mota ne, ka tambayi masu sai da mota su baka guidance. Ginin gida kake so, ka nemi quantity surveyor, ka nemi architect, ka nemi building engineer. Kowa da irin guduma da zai baka. Ya shiga cikin fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Ba ka da lafiya, ka je gaban likita, ya shiga cikin fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Kana tafiya hanya ka bata a mota, sai ka tsaya ka samu mutane, "Assalamu alaikum bayan Allah, da Allah ni ne nake so zan je can Kankara, ina kan hanya da dai." A ai ka bar hanyar, koma baya. Ya shiga cikin fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Duk abin da baka sani ba, in akwai wanda ya san shi, na addini ne ko na rayuwa, to kar ka yi gaggawan yin hukunci, ka yi tambaya. Duka ya shiga cikin fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Shi fa musulunci daɗi yake da shi. Ya tsara maka rayuwa ce, rayuwarka a addinance da kuma a duniyance. Duk abin da za ka yi a cikin addini akwai tsari a ciki. Duk al'amarin da za ka yi, in kai baka sani ba, tambayi wani wanda ya sani ya baka guidance. Bahaushe ya ce matambayi baya bata. Shi matambayi baya bata. Amma duk inda ake hukunci ba a yi tambaya ba, to babu kokwanto ana da na sani. Mafhum? Tayyib. Ibn Uthaymin rahmatullahi alai ya ce don haka sai a tambayi waɗanda suke ma'abota ilimi. A wajen tambaya akwai cikin Liqa Bab Maftuh na Ibn Uthaymin rahmatullahi alai, zama na 46, tambaya ta biyu. An tambaye shi idan mutum zai yi tambaya, waye dace ya tambaya, mutane no za tambaya? Ce na farko, gabanin ka yi tambaya, ba a son ka tambayi mutane biyu a wurin fatawa, mutum ɗaya za ka tambaya. Ka duba wanda ka nutsu da addininsa da fahimtarsa da alamomin tsoron Allahnsa da adalcin magana. In ya zo yana da adalci na yin magana, bai cika yin magana da zalunci ko da son rai ba. Mai irin wannan, sai ya ce shi ya dace ka tambaye shi, wanda ke da irin waɗannan siffofi ɗin: mai ilimi, mai fahimta, wanda yake da alamomin tsoron Allah, mai adalcin magana. Wani lokaci fa mutum iya da ilimin amma bai da adalcin magana, musamman a society irin mu na yanzu. Wallahi duk fatoyi da ake saɓani da yawansu, mafiya yawa in kana da fahimta za ka ga ba wai matsalan ilimin ne sabanin ba. A'a, damuwar shine ɓangare kaza sun ce kaza, mu dole mu nemi hujja don mu rusa abin da suka faɗa. Bangare kaza suna kaza, mu ma dole mu rusa. Wallahi wannan ba addini ba ne. Mu a musulunci, ko shaidan ne ya faɗi daidai, za mu goyi bayansa. Addinin nan ba namu ba ne, na Allah ne, kuma sai mu yi addinin yadda Allah yake so a yi shaka za mu aikata shi. Don haka a ka'ida ya ce ka riƙa avoiding buga maganganun malamai. Shine tambaya ɗaya a garinku, sai ka kai ta masallacin bakin kasuwa, ka je masallacin Juma'a can, kai a yi ta yawo da tambaya ɗaya wurin malamai. Wannan ba daidai ba ne. Ibn Uthaymin yake cewa kar ka yi tambaya sai wanda ka amince da iliminsa da tsoron Allahnsa da fahimtarsa, da in ka tambaye shi abin da ya baka za ka yi aiki da shi. Amma kawai mu yi tambaya don bari mu ji shi kuma me zai ce, to wannan ba addini ba ne. Mu yi tambaya ne don a ba mu amsa, mu yi aiki da ita. Na biyu, wata matsala ce ijtihadiyya, wani malami sai ya amsa ta mai sauƙi ce. Shi wanda ya tambayi malamin da shi ya yadda ya tambaya. Kai ba wanda ya tambaye ka, kawai ka ji ya amsa, ya ɗauki fatawar Imamu Malik rahimahullah, kai kuma sai ka ɗauko ta Shafi'i kai ta kafirtar da shi, kana bid'antar da shi. Wa ya tambaye ka? Shi tambayansa aka yi don an nutsu da shi. A wasu al'amura mu riƙa avoiding sa baki cikin abin da ba mu aka tambaya ba, sai dai in wannan tambayar ta haifar da wata matsala mai girma wacce take da alaka da ko kadaita Allah ko kuma wani abun da ya kama da haka. To ko a nan idan za ka yi magana, sai ka yi kawar da shubuhar, ka yi magana ta ilimi. Shi da aka tambayan, wanda ya tambaye shi da shi ya yadda. Kai wanda ya zo tambaye ka, da kai ya yadda. Amma kar mu riƙa mai da matsala ta fatawa, matuƙar wannan kauli din da aka yi akwai ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, akwai yalwan fahimta, to sai ka ɗauke ta da sauƙi. Akwai matsaloli da dama irin waɗannan, sallama ɗaya a biyu a sallah ko kuma sallama biyu ko ɗaya, duka matsala ce, kowanne kai a shari'a ya yi. Mafhum? Matsaloli na yin sallah a dare, raka'a 11 ne ko sai an ƙara, kowanne ka ɗauka akwai wanda suka yi fatawa da ita.
Kowanne ka ɗauka, matsalar riƙe tasbaha ko rashin riƙe tasbaha, duka wanda ka ɗauka, akwai wanda suka ce halal, akwai wanda suke ga ba halal ba. So duk wanda ka ga ya amsa da aka tambaye shi, wanda ya tambaya da shi ya yadda. To akwai matsaloli da yawa. Duk ƙoƙarinka a duniya ba za ka haɗa al'umma yau su da su haɗu a kai ba. Don me? Don wani saɓanin sama da shekara 1400 ma an yi shi, wani sama da 1300. To ta za yanzu ka iya magancewa? Ba zai iya yiwuwa ba. To amma inda hatsarin yake shine sai ka ɗauka wai fahimtar ka kai kaɗai ita ce daidai. Duk wani wanda ba kanta ya hau ba kana ganin sa ɓatacce. Lokacin da kace shi ɓatacce ne, ka tuna a magabata, watakila a zamanin sahabbai akwai wanda suke kan fahimtar, a tabi'a akwai wanda suke kan fahimtar, atba'u tabi'ina akwai wanda suke kan fahimtar. Sai ka haɗa hukuncin, to duk waɗancan ka jefa hukunci a kansu. Kalmar da ka jefe shi da shi, kana iya jifan su da ita baka sani ba. Mafhum? Tayyib. Don haka a riƙa yi kiyayewa. Kuma shi yasa sati da ya gabata na ba da koda hujjoji na takaddu na fatawa na malamai da ya dace mu riƙa riƙewa muna aiki da su. A wajen fatawa, Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai a cikin Majmu'un Fatawa nasa, volume na 26, namba na 406, yana cewa idan kana da kokwanto ko kana son aminta daga jarrabawa ko fadawa tarkon shaidan a fatawa, to ka riƙa dogaro akan maganganun wanda suka rigaye ka da ilimi da kuma addini, ka riƙa kafa hujja da su. Kaza Imamu Malik rahimahullah ya ba da fatawa kaza kaza, an tambaye ka, to na ji da Imamu Shafi'i rahimahullah ya ce kaza kaza, Sheikhul Islam rahimahullah ya ce kaza kaza, wani ya ce kaza. In kana wannan, to zai kuɓutar da kai. Don shi mai fatawa kamar mai sanya hannu ne, mai signature ne, mai signing ne on behalf of Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah yake ilmantar da masu fada cewa Ilamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin, wato kaman sanarwa da kuma announcement ga waɗanda suke sanya hannu a gurbin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa fatawa babban al'amari ne. In kana da kokonto ko kana so ka tsira, kar ka riƙa cewa ana qultu, ni na ce. In ka ce kai ka ce, a matsayin ka nawa? In an tambaye ka, ka ce na dai ga kaulin Imamu Malik rahimahullah, an ka tafi kaza kaza ya ce. Na ga kaulin Imamu Shafi'i rahimahullah, ai kaza ya ce. Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah yana da fahimtar kaza. Lajnatu Da'ima ai sun ce kaza ne fahimtar matsala din. Na ga Bin Baz rahimahullah ta'ala ya ce kaza. Na ga Sheikh Sayyid Tantawi rahimahullah, an tambaye shi lokaci kaza a Darul Ifta, ga fatawar da ya bayar. Idan kai wannan, ka samu sauƙi, ka kuɓuta daga fitina. Na farko, ka samu ladan yin aikin amsa tambaya. Na biyu, ka cire kanka a cikin fitinar yin fatawa da kuskure. Ka cire kanka a cikin wannan fahimtar. Don yin fatawa da kuskure, musamman in baka kai matakin mujtahidi ba, to akwai matsala mai girma a ciki. Sai mu riƙa avoiding, mu riƙa yin tatabbo na maganganun malamai da amsa tambayoyin da suka yi. Wata tambayar ba dole zama ta dace da ƙasar ku ba, amma a bin fatawoyinsu, na farko za ka ga yadda suke amsa tambaya, zai ƙara maka fasahar amsawa. Na biyu, za ka ga yadda suke aiki da usulul fiqh wajen amsa tambaya, wannan zai ƙara maka fahimtar aiki da usulul fiqh practically. Na uku, zai ƙara maka fahimtar da suke duba al'umma su ba ta fatawa. Sai ka ga a cikin lajina tambaya ɗaya ce, fatawar da aka ba wa musulman Saudi Arabia da bambanci da wanda aka ba musulman da ke ƙasar Amerika. Me dalili? Waɗannan na cikin Saudiya suna da shari'a da dokoki na addini, wadda kuma su ne majority. Wannan kuma ba su da dokokin addini, amma kuma su ne minority. So da haka fatawa ta aƙaliya, in ma kuna minority, da bambanci da inda kuke majority. Mai iya yiwa akan wata matsala, fatawar da za a ba musulmin da ke Kano ba ita za ɗaya ne da za a ba da musulmin da ke Enugu ba. Wanda ke Kano akwai inda za a tsananta idan shari'a bata masa sauƙi ba, amma wanda ke Enugu ana iya aiki da ad-darurat tubihul mahdhurat, saboda halin da ya samu kansa a ciki. Saboda in ka ce fatawar Kano kullum ita ce a Enugu, to addini ma sai ya gagare shi. Shi yasa a ka'ida malamai sai sun duba ya yanayin ku yake. Kuma duk da haka, fatoyin da suke sabawa da junan, zaka ga a duk takardun ba su wuce kashi 2 ko 3 cikin 100 gaba ɗaya. Sauran duka kusan hukuncin su guda ɗaya ne. So iya da kyau mu kiyaye wannan. Ibn Uthaymin rahimahullah yana cewa in za ka yi fatawa da ba taka ba ne, cikin Majmu'un Fatawa nasa wa Rasail, volume na 26, matsala ta 406, cewa ka yi ƙoƙari in kai quoting malami ka kira sunansa, shine adalci. Ba daidai ba ne yanzu in ɗauki ilimin Ibn Uthaymin rahimahullah in zo in yi ta bayani kamar ilimi na ne. Duk inda ka ji wata magana a bakin wani malami, Ta ilimi. To iya cikin adalci in za ka maimaita ka ce malam wane ya ce. Kar ka yi pretending kamar wannan is your own research work. A'a, research work din ba naka ba ne, shi ma plagiarism ne. Plagiarism kuma cin amanar ilimi ne. In ka ga fatawar Bin Bas, sai ka ce to Bin Bas ya ce kaza, amma kar ka ɗauki fatawarsa kuma kai kaman kai ne kake fada don a ce kai ma ka sani. Ba a haka. Quoting source, ina ka gani ko malamin da ya fada, iya cikin amana ilmiya, wato amana ta ilimi. Kar ka riƙa ɗaukar research work ɗin wani ko fasaharsa kana yi kaman kai ne ka yi abin. A babin adalci ka ce na ji wani bawan Allah ya ce kaza, ko da baka kira sunan ba, ko na ga ɗaya daga cikin magabatanmu malamai ya ce kaza, amma ka yi shiru ka ƙeƙashe kaman kai kai binciken. Na farko, ka ci amanar ilimi. Na biyu, ka rage wa fatawar daraja, don duk mutane sun san, ko sun ɗauka kai malami ne a ƙauyenku, sun san baka kai waɗancan malaman duniyan ba. In ka jingina zuwa gare su, ya fi ƙarawa fatawar daraja, don su sun kai su yi. Mafhum? Tayyib.